To kaji, yanzu muke samun waɗansu manya-manyan rahotanni daga shi kansa bakin wannan shahararren wanda yake kula da al'amarin da ya shafi ta'addanci na ƙasa Najeriya, wato dai Daga Zuli Makama, wanda ya tabbatar da wata babban nasara da sojojin ƙasa Najeriya suka yi wacce ba a bayyana ta yadda duniya za ta ji ba a 'yan kwanakin nan. To amma dai kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da danna mana subscribers. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Daga Zuli Makama, shahararren mai bada rahoto akan al'amarin da ya shafi 'yan ta'addan cikin ƙasa Najeriya, ya ayyana wata babbar gagarumar nasara da sojoji suka yi na ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma an gaza da a bayyana irin wannan gagarumar nasarar da su kansu sojojin ƙasar Najeriya suka samu a dangane da al'amarin da ya shafi tsaron ƙasar Najeriya, wanda suka yi nasarar kama waɗansu 'yan ta'adda kimanin 200 da something. Wanda waɗannan dai 'yan ta'adda an kama waɗansu ne a raye, waɗansu kuwa an kashe su. Kimanin mutum 143 an riga da an kama su ne a raye, kimanin mutum 60 da wani abu su kuma an kashe su ne a dangane da buɗe wutar da su kansu sojojin ƙasar Najeriya suka yi musu a cikin jihar ta Katsina, wanda ya tabbatar da cewa yanzu haka dai yaƙi yana ci gaba da rincaɓewa tsakanin 'yan ta'addan cikin yankin jihar Katsina da kuma su kansu jami'an tsaron sojojin yankin jihar Katsina, bayan duk zargi da kuma raɗe-raɗin da aka yi akan gwamnati cewar ta ba wa 'yan ta'adda amannar su zo su tuba tare da makamansu a hannuwansu, da ake ganin hakan babban kuskure ne wanda gwamnatin ƙasar Najeriya ta yi a yanzu haka. Kuma sai aka dawo daga zargin a ita kanta gwamnatin ƙasar Najeriya bayan wannan ganin irin wannan gagarumar da kuma gwaggwaɓar riba da aka samu ɓangaren kaman 'yan ta'addan a cikin ƙasar ta Najeriya, inda a yanzu haka dai aka kama 'yan ta'addan, wanda kuma aka ƙwato irin mutanen da suka yi garkuwa da su kimanin mutum 46. Wannan da ya tabbatar da nasarar su kansu dakarun sojojin ƙasar Najeriya, sannan kuma ya tabbatar da al'umma cewa lallai dakarun sojojin ƙasar Najeriya suna kan aikinsu, sannan kuma sun san me suke yi a yanzu haka. Yanayin yadda waɗansu ba sa tunanin cewa dakarun sojojin ƙasar Najeriya sun san me suke yi. Lallai babu shakka Daga Zuli Makama ya bayyana irin nasarar da su kansu jami'an sojojin ƙasar Najeriya suka yi da cewa zakakuranci ne wannan da kuma shimma, sannan kuma da juriya, sannan kuma da jimiri, sannan da jajircewa. Ya yabi sojojin ƙasar Najeriya duk da irin kalmar da yake ganin zai yabe su ba don komai ba sai don farin ciki da irin gagarumar nasarar da suka samu akan 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar ta Najeriya. Hakika wannan bayani na Daga Zuli Makama ya yi wa dukkanin waɗansu al'ummar ƙasa Najeriya daɗi, waɗanda dama suka kasance 'yan ta'addan suna damun su. Kasancewar dai Daga Zuli Makama bai saba fitar da labarai akan abin da ya shafi nasarar sojojin ƙasa Najeriya ko kuma rashin nasarar su na kan ƙarya ba, ya kasance al'umma sun yarda da waɗannan lamura, wanda har ta kai ta kawo a yanzu haka sojojin ƙasa Najeriya za su fara gwada mutane wannan al'umma da suka kama, tare da kuma ƙwato waɗansu da suka yi. Idan kana ɗaya daga cikin iyalan waɗanda aka ɗauko ma aka karɓo ma, to lallai kai da kanka ne za ka ba da shaidar irin nasarar da su kansu dakarun sojojin ƙasar Najeriya suka yi akan 'yan ta'addan ƙasa Najeriya a dangane da irin al'amuran da suke faruwa, wanda har ta kai ta kawo da sojojin ƙasar Najeriya cewa sun kama 'yan ta'addan baki ɗayansu, sannan kuma sun kashe kuma sun lalata sansanin 'yan ta'addan da inda suka kai wannan hari. Wannan ne yake tabbatar da cewa a yanzu babu wani ɗan ta'adda da zai saura a cikin ƙasar ta Najeriya, duk da cewa wasu lokutan 'yan ta'addan sukan iya ba da ƙafa su ma suka yi nasarori akan wasu abubuwan. Wanda idan mun duba da irin abin da ya faru a kwanan nan, wanda su kansu sojojin ƙasa Najeriya sun yi wata rashin nasara a cikin jihar ta Katsina, yayin da suka je suka buɗe wa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba wuta, wanda har suka tada bam ya sanadiyar hallaka kimanin mutum shida, wanda ya tabbatar da cewa ta shidan mace ce, sai dai kuma bata mutu ba. Lallai babu shakka wannan lamari ya biyo bayan yanayin yadda aka ba wa sojojin ƙasa Najeriya rahoton cewa akwai 'yan ta'adda, wanda bayan an ba su rahoton cewa akwai 'yan ta'adda ne kuma shi ma a cikin jihar Katsina ne.
Wanda suka je nan take za su yaƙi wannan 'yan ta'adda. Wanda ka bisani bayan zuwan su domin yaƙar wa'annan 'yan ta'adda, sai kuma suka kai wa su kansu al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba hari. Har suka yi sanadiyar mutuwar mutane mutum biyar tare da raunata mace ɗaya. Wanda wannan lamari ya yi matuƙar ta'azzara mutane, ya yi matuƙar kuma kwazara mutane. Ne kasancewar sojojin ƙasa Najeriya ta wasu fannonin na ɓangaren ba da tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya suna bakin ƙoƙarinsu, amma fa lallai su kansu al'ummar ƙasa Najeriya ba sa iya ɗaga wa sojojin ƙasa Najeriya ƙafa idan dai har suka yi kuskure ko ya yake, wajen ganin cewa sun tabbatar da sun nuna masu irin adadin kuskuren da suka yi a cikin aikinsu na yau da kullum a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda a yanzu haka suke ganin cewa wannan dai kuskure ne, kuma sannan sun san da cewa sun riga da sun yi kuskure na kashe waɗannan mutane. Dai kuma ba lalle ba ne a ce mutane za su yafe musu a dangane da irin kuskuren da suka riga suka yi. Wanda a yanzu haka ake ganin cewa gwamnatin ƙasar Najeriya yana da kyau a ce ta ƙara mai da hankali a dangane da lamarin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro. Duba da yanayin yadda ake samun rahoto cewar har mata ma sun fara shiga ɓangaren al'amarin da ya shafi taɓarɓarewar tsaron, wanda yanzu haka su ne waɗanda ake ba bindigu, ake sa su su je su ɗauko mutane ba don komai ba sai don an ga cewa matan suna da ƙaramin tunani. Sai 'yan ta'addan suka yanke shawarar yin amfani da su kan ganin cewa su suna mutuwa ne irin ta karnuka 'yan kwanakin nan. Wannan ya tabbatar da cewa lallai ƙasar Najeriya ɗin tana buƙatar tsaftatuwa ta kowane ɓangare. Duba da yanayin yadda al'amarin ya kasance da cewa hakika idan dai ƙasar Najeriya ba ta samu tsaftatuwa ba daga ɓangaren 'yan ta'addan da suke addabarta, to fa lallai babu shakka za a zauna kullum jiya yau, ma'ana dai babu wani ci gaba a cikin ƙasar ta Najeriya. A dangane da wannan al'amari ne ya sa yanzu haka su kansu dakarun sojojin ƙasa Najeriya suke ta farin ciki tare da murna wajen ganin cewa sun ci gagarumar nasarar kama waɗannan 'yan ta'adda da aka fitar da sanarwar cewa sun kama. Wanda kuma ake ƙoƙari domin al'umma su fahimci irin ƙoƙarin sojoji, ba wai irin lalacewar da sojoji suka yi ba. Wanda ake ganin cewa daga lokacin da ka cire yaƙini a dangane da waɗanda kake sa ran cewa su suke baka tsaron ƙasarka, to daga lokacin ka ɗauko hanyar lalacewa a matsayinka na ɗan ƙasa na gari. Wanda a lokacin kake ganin cewa daidai kake da hukuma, sannan kuma babu wani abu da hukumar ka za ta iya aiwatar ma da shi na alkhairi. Lallai babu shakka ana mai gargaɗa su kansu al'ummar da suke a cikin jihar ita kanta Zamfara da cewar su zama tsintsiya maɗaurin kiɗe, da kuma al'ummar da suke jihar Katsina da kuma al'ummar da suke jihar Sokoto akan cewa su zama tsintsiya maɗaurin kiɗe wajen ba da ganin cewa sun ba da haɗin kai domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke addabar waɗannan yankuna. Lallai babu shakka a yanzu haka sojojin ƙasar Najeriya suna yin aiki tuƙuru domin kawai ganin cewa sun kawo ƙarshen dukkanin wani ɗan ta'adda da abin da ya shafi lamarin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan kenan masu sauraron mu ne da kullum, duka duka shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da wannan babban nasara da su kansu jami'an sojojin ƙasa Najeriya suka yi a dangane da kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Mun gode.